أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da muka kawo ma malam ziyara tare da mai girma ambasado kuma sarkin yaƙin Abzinawa. Godiya ta musamman da malam da ya amshe mu hannu biyu. Sai ba tare da ɓata lokaci ba, za mu maika ma mai girma ambasado ya yi bayani, sannan malam zai yi magana daga ƙarshe insha Allahu ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa mai komai mai ina gani bayan in yi magana zan ba Alaramma Sheikhul Islam Asadus Sunna Asadul Islam yayi bayani. Mu daga baya da sai mu ɗauki darasi daga nan kuma za mu san me za mu faɗi insha Allah ta'ala. Sheikh, ina gani ku yi magana.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'da. Assalamu alaikum. Da farko ina yi ma yan uwa da suka taho daga ƙasar Nijar fata alkhairi. Sai dai dan uwa ne sunan naka ne ban sani. Malam Abubakar, kai me matsayinka wajen ambassador? Masha Allah. To kusan zan ce na hannun damansa kenan. A hannun haguna ga ambassador na ƙasar Nijar wanda ya uzurori suka shigo da shi Najeriya, yaga kuma ba zai iya komawa Nijar ba fata da ya zo mun gaisa ba, duk da wannan shine kasantuwar haduwan farko tsakanina da shi. Bayan ya kira ni kan cewa yana da buƙata ya zo mu dan gana mu gaisa a zumunci. Kuma dama kun san an ce Nijar da Najeriya wai uwa ɗaya uba ɗaya. Ko shakka babu na ji daɗin wannan ziyara, kuma yana wa shi mai girma ambassador na ƙasar Nijar fata alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka, ya kuma ƙara ɗaukaka ku, ya ƙara tsare ku, ya tsare ƙasar mu baki ɗaya. Wato duk da kasantuwar an zo cikin yanayi na uzuri, saboda girmama mutanen Nijar da nake yi yasa duk wani uzuri na aje shi. In ba haka ba irin wannan dare kashe waya na zan ci gaba da harkokina. Amma tunda aka ce daga ƙasar Nijar ne, na ce to ni ko 12 zan kai, billahi lazi sai na jira, saboda kasantuwar ina girmama mutanen Nijar. Ji nake in an taɓa Nijar kamar an taɓa Najeriya ne, kuma haka ne. Saboda haka na san shi ambassador mun tattauna da shi tun ta waya, ya ce akwai ƙudurori da yake da shi musamman ga halin da Nijar take ciki a yau. To akwai abubuwan da suke damuna ambassador game da matsalar Nijar da Najeriya. Har yanzu akwai mutanen da sun jahilci matsalar zamantakewa ko alaƙar Najeriya da Nijar. Kuma wanda ya samo asali ne daga sharrin Yahudu da suka raba kawunanmu tun tale-tale. Dan kasan su suna da long time planning. Domin kowa ya duba ƙasar Nijar daula ce Uthmaniyya baki ɗaya. Usman dan Fodiyo yadda ya kafa daula na haka ya kafa daula a can. Kaga zaka ga kusan duk abin da ya shafi al'adan mu ɗaya, addinin mu ɗaya, komai zaka ga in kaga dan Nijar kaga dan gida. Yanzu mu nan Najeriya da kake ganin ana zaune tsakaninmu da 'yan kudu, zama ne kawai na demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya ta haɗa mu, addinin ba ɗaya ba, al'adan ba ɗaya ba, yankin ma ba ɗaya ba, sannan yanayin sufa ma ba ɗaya ba. Amma an ka kalli mutanen Nijar ka ga yanzu kamar wannan na kusa da ni ɗin nan.
A kenan ba
Kaga shi idan na ce ai na baka misali da kusa da ni saboda kaga shi ya ɗafi kai kuma ka yi shige shigen Laraba Laraba haka. Yanzu wa zai kalla wanda ya ce ɗan Nijar ne?
Haka za ka laka ce wanda ɗan Najeriya ne ɗan uwanmu. Ka kamar da ɗaya. Amma yanzu ka hango nan ya mara can ko wani ko da ke barin shiru haka. Kada kira ruwa. Kada kira ruwa. So saboda haka kaga kusancin mu da yanzu nan wanda zai tafi kudu a Najeriya, idan ya je can mu'amala da ake masa yadda ka san ba ɗan Najeriya ba. Amma da wahala ka ga mutumin da zai bar arewa ya tafi Nijar ya ce bai je gida ba. Yadda za ka zauna a gida da kai mu'amala a arewa haka za ka yi can. Hankalinka kwance. Amma nan ka tafi kudu to wallahi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi. To kaga kenan kaga zamantakewa zama ne na dole. Ba wai zama ne na asali dama mu mun fa alaka da mutanen Nijar. Amma sai kaga abin da zai baka mamaki yau saboda media ta yi arha yanzu, sai kaga ɗan Najeriya ya kafa kamera ya bidiyo yana zagin 'yan Nijar. Ɗan Nijar shi ma ya zo yana zagin yana ramawa. Ina hankali a nan? Ba hankali. Kana faɗa ɗan uwanka. Ina abin da na ga wasu suna ta yi, I'm sorry to say that, me sunan shi? Wani mai komanda waye waye? Ɗan Barki komanda. An zo ana ta abubuwa, ni na ta gani ɗan Najeriya ne. Shi ma wani a can Nijar shi ma sai ya biya mishi, wai ana ta kai wa juna hari. To kaga tamkar muna yakan junanmu ne. Kuma kar mu yadda duk wani abin da ya raba mu, abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya kira ya raba mu. Ƙasa ta raba mu amma addini ya haɗa mu. Al'ada yawa ya haɗa mu. Saboda haka abin da ya shafi alaƙar Nijar da Najeriya, to ji muke cewa mas'ala ce da ta shafe mu. Kuma zaman lafiyar Nijar ita ce zaman lafiyar Najeriya. Duk abin da ya shafi Nijar ta tashi hankali za ta iya shafan Najeriya. Sannan daga cikin wani abin farin ciki ga mutanen Nijar bayan alaƙa da addini da suke da shi, an shaida mutane ne masu girmama malamai. Akwai wannan babban shaidawa. Yasa ko harka ta da'awa da muke a kaso mafi yawa mutanen Nijar sun fi bamu gudunmawa sama da sauran ƙasashe ko na wasu al'umma daban. A kaso mai yawa. Ba yana faɗa maganar nan ba dan kuna nan, nakan sha faɗa a cikin wajen wa'azi. To idan ka duba ka ga a irin wannan alaƙar da sauran abubuwa makamancin wannan, ka ga Nijar Allah ya mata albarka ta fuskan zama lafiya da sauransu. To kaga kowace ƙasa tana da sirri da Allah ya ajiye a kanta. Saboda haka mu muna da yaƙinin Allah ba zai bari a watsa Nijar ba. Insha Allah muna da yaƙini. Ko dan addinin da ake riko da shi da kuma ƙoƙari da ake yi wajen tsare dokokin Allah, Allah ba zai bari a tarwatsa ta. Yasa kaga duk wannan shirin da kuka ga ana yi game da tarwatsa Nijar, shirin da aka yi yafi haka. Allah ne kawai ke rusawa. Kullama auqadu naran lil harbi atfaha Allah. Duk lokacin da suka kunna wutar yaƙi sai Allah ya rusa ta. Wa ke zaton za a kai yanzu ba fara yaƙi ba. Ba ka duba yadda Allah yake ta dakila abin tun ana magana ma ka ji an shiru. Duk da akwai tarzoman har yanzu, amma ba kaman da ba. To kaga muna fata a haka aka har aka yi matakin da abin zai mutu gaba ɗaya. A ci gaba da zama lafiya, a ci gaba da harkan kasuwanci, a ci gaba da zamantakewa da sauransu. Shugaban Najeriya alhamdulillah sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa sauransu wajen ƙoƙarin ganin an daƙile yaƙin. Ta hanyar malamanmu da suke zuwa suna ba shi shawara da sauransu, to kaga wannan wani abu ne mai kyau. Wanda ba don shi ma shugaban ƙasa ya ɗaya amfani da dattako da sauransu ba, ya biye wasu masu zuga da yanzu an ba a san da ake ba. Amma alhamdulillah tare da wannan ganin girman malaman da ya gani da sauran abubuwa makamantan wannan, shi ma yana tsaka mai yiwuwa ne kan haka, sai dai kawai dai Allah ya taimaka. Saboda haka na ji daɗin wannan ziyara, kuma shiri da kuke cewa za ku yi game da abubuwan da ya shafi taro na a gayyaci malamai da sauransu, muna goyon baya. Da kasancewa ni kifin rijiya ne ban fiye yawo ba, haka nake. Harkar da'awa takan riƙe ni, bana fiye fita haka, shi yasa ga tun da ce maka ban taɓa zuwa Nijar ba, mutane za ga suna mamaki. To komai lokaci ne kuma dalili yakan zo a yi haka. Muna fata Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi. Saboda haka muna muku fata alkhairi, kuma wannan ziyara da kuka kawo muna godiya sosai mara adadi, kuma girma ce, daraja ce.
Wallahi daraja ce mai girma gare mu daga baki ɗaya game da wannan ziyara da aka kawo. Kuma yanzu na ƙara tabbatar da cewa muna da kima sosai a idon mutanen Nijar. Saboda haka mu abin da muke fata a kodayaushe shine ƙoƙarin ya za a kwantar da tarzoma, ba abin da zai tada ita ba. Yasa ko da matsala ta taso na yi magana sau ɗaya biyu, sai na ci gaba da bi da addu'a. Shikenan. Sauran lamarin Allah shi ya sani. Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya wa ƙasar Nijar da Najeriya albarka. Allah ta'ala ya ƙara haɗa kanmu. Ko da sun raba mu, amma muna haɗa wallahi. Domin muna haɗa ta fuskan addini, kuma harkokinmu muna yin ta lafiya lau. Saboda haka duk wasu mutane da suke ƙoƙarin ganin jahilan cikinmu da suke ta so a yi ta maganganu ta shirme na rashin sanin ciwon kai. Kaga wannan matsala ce wanda su ba su san ma kansu ma bare su san wasu. Kun tausayi ne. Saboda haka ba na so in cika mu da surutu saboda lokaci. Zan so in bayar da abin magana zuwa ga shi Ambassador masu yi ɗan ƙarin jawabi.
Malam, Ubangiji Allah saka mana da alkhairi. Allah ya biya, Allah ya ba da lada kuma a bisa ga abin da aka yi magana akan shi. Allah kuma ya karɓi wannan addu'o'in. Ina ga abin da zan ƙarawa a nan shine, malam, tsakanin Nijar da Najeriya wani abu ne na daban. Wani tarihi ne mai tushe. Wato wanga abubuwa da ke faruwa abubuwa ne mu a Faransanci muna kiransu épreuve. Abubuwa ne masu zuwa su ɗanyi lokacinsu. Idan suka yi lokacin nan nasu, to da kasan Hausawa na cewa an yi walƙiya an gane kowa. To shi yasa mutane a yi taka tsantsan, ya kamata mu dinga tunawa da ina muka hito, sa'annan kuma ina za mu. Babban abin shine yau Nijar muna cikin wani hali wanda alhamdulillahi masha Allah hukumomin ƙasanmu sun yi tsaye don dawowa da martaba ta ƙasanmu ta Nijar. Idan ka duba, yau kowa ya san waye maƙiyin Nijar, waye maƙiyin mu gaba ɗaya, kowa ya san shi. Wato kenan wannan abin shi ya kamata mu sa a gaba. Wane ne ennemi numéro un na ƙasar Nijar? Mun san shi, Faransa ce. Don haka tsakaninmu da Najeriya, ina kira ga dukkan al'ummominmu su yi taka tsantsan. Wato Nijar ba ta yaƙi da Najeriya, Najeriya kuma ba ta yaƙi da Nijar. Wato wanga harka ce ta ƙungiya mai suna ECOWAS. Ina kira ga al'ummar Nijar da al'ummar Najeriya, abu ne na diplomasiya. Wanda ba su gane ba suna ganin cewa ai Najeriya za ta kai ma Nijar yaƙi. A'a. Ƙungiyar ECOWAS ke wannan magana. Tsakaninmu da 'yan Najeriya, wallahi sai alkhairi, sai sun barka. Wanda ba su gane ba daga cikinmu ne suke son wannan alaƙar da ke gare mu ta yau da kullum ta kakannin kakanninmu, suke son su ɓata ta bisa ga hanyar ta wasu gurɓatattun mutane. Alhamdulillah muna da mutane wanda sun yi tsaye. Najeriya sun kawo ɗauki tun cikin harkon abin. Najeriya ita ce ƙasa ta farko wadda ta nuna damuwarta. Musamman malaman Najeriya su suka yi tsaye suka nuna cewa waga ƙasa ƙasanmu ce da cewa Nijar. Wato duk abin da ya samu Nijar ya samu Najeriya, malam. Malam, a ta hannunka ina tura gaisuwa mara adadi ga malamanmu. Ina tura godiya mara adadi mara misali ga malaman Najeriya. Wato sun nuna mission, me ake ce mission, wato abin da ya kamata a yi a cikin tashin hankali, abin farko wato a nemi mafita. Kuma malaman Najeriya su an farko ma sha Allah suka zo suka yi tsaye, kuma abin gashi ana taya a hankali a hankali. Wanda kace ne malam akramakallah, waye tsammanin an kaiwar haka ba a yi abin da ake so ba. To addu'o'i sun yi ƙarin komi. Wa makaru wa makaru Allah wa khairul makirin, abin da suka so su makircin su, to Allah ya wuce su, ya hi ƙarhin su, ya hi ƙarhin duk wani abu da suka zo da shi. Al'umma ce guda, iyaka ce aka zo aka yi aka raba mu. Dole Usmaniya wadda kace ni Malam Usman Dan Fodio ya je can ya kaha, muna da sarakan musulmi a can. Yau gashi na shigo Najeriya, ba Ingilishi nake ma ba, ba Larabci nake yi ba, ba Faransanci nake yi ba. Duk da ka so ka ce ka hikawa da wancan a bisa gare ni. To ban ji daɗi ba.
To wato kaga malam, Hausa nake yi, alhamdulillah. Ba na je wata ƙasa wadda ba Najeriya ba in zo in rata ta Hausa, a'a, sai dai in na iya Ingilishi in yi, in na iya Faransanci in yi, in na iya Larabci in yi, amma nan gurin tun daga gidana hannan gurin cikin wannan masallacin mai albarka Hausa nake zubawa, wadda ka san jakkin Kano in ji Hausawa. To abin ga duk iya ɗaya daga cikin nuna mana cewa uwa guda uba guda muke. Da haka jama'a muna godiya, ƙasar Najeriya sun yi ƙoƙari. Muna kira kuma ga malamai, a karmakalla ku ci gaba da wayar ma al'umma kai da shugabanni na Najeriya, wanda kace ne komi ana iya bin shi a hankali. Alhamdulillah, malaman namu na Najeriya ba wai can suka aiki kare ba, hannan su yi aiki. Da mun ga zuwan su ya kai na wurin shugaban ƙasa Tinubu, suna ba shi shawarwari. Idan ka ɗauka gwamnoni na saman boda, alal misali kawai su Excellence Mai Mala Buni, sun yi tsaye sun nuna cewa abin ga 'yan uwanmu ne. Mu ba mu yarda ba a yi wanga bugun, in akwai wata hanya wadda za a bi ta diplomasiya a yi. To duka wanga tushen abin waye ne? Malamai ne, masha Allah. Idan a ce inda a ce malamai ba su yi tsaye ba, abin ba haka ba ne ba. Dan haka da Nijar da Najeriya kowane lokaci ana ta'addu'o'i, ana ta'addu'o'i, Allah ya kawo mana ƙarshen wanga abin. Insha Allah ta'ala muna tsammanin zai zamanto alkhairi ne a wurinmu. Muna kira ga dukkan duk wani mai hannu mai ruwa da tsaki ya yi tsaye ya ga cewa an samu kwanciyar hankali. Don duk abin da wato ya taɓa hanci, in ji Hausawa, ido sai ya ruwa. Wato tsakaninmu da 'yan uwanmu, ɗan adam da ɗan hawa ne, ko in ce ɗan jimma ne da ɗan jummai. Malam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Abinda muka zo da shi, Ubangiji Allah muke roƙo gare subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da shi in alkhairi ne. Allah muke roƙo kuma gare shi ya mu da muwafaqa. To na shigo wurin da ba no ba ne ban ga malam, magana ce ta addu'a, sai in muka ma ku ne magadan annaba. Allah Ubangiji ya sa albarka a rayuwa, kuma yana godiya tarbiyyar da aka mana. Wato dare yayi, amma kaga cewa sai ka tsaya saboda mi ɗan Nijar ne. Wannan abun ya mana matuƙar daɗi. Babu abin da kai kashi ana yaba ƙasarka kuma ana nuna ku da son addinin musulunci. Wato malam, kai magana ta cewa idan aka duba ɓangaren taimako kowane lokaci inda harkar da'awa ce, to Nijar tana cikin ƙasashen da ke a gaba. Wannan alhamdulillah shi ya kamata a ce muna alfahari akan shi. Ba wani abu can na wani abu wanda gaskiya ba harka bace wadda gobe za mu iske a gabanmu. Amma yau har ya kai malamai magadan annabawa shina shaidun mu 'yan ƙasar Nijar, ya kamata mu ɗaga hannuwa mu gode ma Allah. Sa'annan kuma wagga dama ce da muka samu mu riƙe ta. Shaidu ne na ƙwarai a nan duniya, kuma idan muka riƙe shi insha Allah ta'ala muna iske shi har can lahira. Da haka muna godiya malam, kuma insha Allah ta'ala muna hatan zaka zo Nijar ƙasar ka wato ta biyu kenan. To nan ƙasar ka ta ɗaya ce, waccan ta biyu, kuma a matsayinka na ɗan Najeriya kamata a ce ka leƙa. Muna hatan insha Allah ta'ala tawagar za ta sake zuwa. Malam mutum ne wanda kana ƙoƙari, muna biye da kai in can Nijar, muna ganin duk gwagwarmayar da kake ta yi, masha Allah. Sannan babban abin da ke burge mu shine barakallahu fiku jazakallahu khairan tabarakallahu ahsanul haliqin, matashi ne. Idan aka duba tun yanzu kana haka kenan, kafin akai lokacin da muke ganin shekaru sun yi aikin su, alhamdulillah da'awa ita ma ta yi aikin ta. Da haka Allah ya albarkaci rayuwa, Allah ya ba ƙasashen mu zama lahiya, Allah ya ƙara kuma dangantakar da ke tsakaninmu. Jazakumullahu khairan malam, barakallahu fikum.
To Allah ya saka muku alkhairi, kamar yadda kuka zo Allah ta'ala ya mai da ku lafiya. Wannan maganganu da kai maganganu ne da suke da ƙayatarwa gaya, kuma muna fata masu sauraron mu mutanen Najeriya da Nijar wannan zai dan fa'idantar da su. Allah ta'ala muke roƙo ya mana albarka baki ɗaya, ya kuma kawo zaman lafiya a Najeriya da Nijar baki ɗaya. Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya yalwata mana arziki, ya kuma buɗa mana rahamarsa da falalarsa. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم رحمتك نرجو، اللهم رحمتك نرجو يا أرحم الراحمين يا فعال لما تريد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.